Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Allah afuwa nake nema, Allah kai ne abin ƙauna. Ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لله وشكرا، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، معاشر السادة إن ما سورالمو، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sauka mana da rahma, ya sauka mana da albarka, ya sa abin da za mu faɗa zai fito ne daga zuciya, ya shiga zukata. Allah muna neman tsari akan mu tunatar da waɗansu mu mu manta, ko waɗansu su yi aiki da shi mu kuma mu manta. Ya Ubangiji, ka sanya mu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waj'alna Allahumma min alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, waj'alna Allahumma ma'a alladhina yuhsharuna ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To nake so in daɗa jaddada mana cewa sanin sunayen Allah tsarkaka kyawawa da siffofinsa masu ɗaukaka hanyoyi ne na sanin Allah. Wajibi ne duk wanda zai bauta wa Allah ya san Allah yana nan, kuma ya san Allah shine Ubangiji, kuma ya san Allah shine kaɗai abin bautawa. Kuma wajibi ne mutum ya bauta wa Allah kamar yadda ya san shi daga sunayensa da siffofinsa. Waɗannan abubuwa guda huɗu lallai su rattaba ga kowane mumini. Sanin Allah yana nan, sanin Allah shine Rabbu, rububiya kenan, abin wato mahalicci. Sanin Allah shine ilahu, abin bautawa. Sanin Allah shine lahul asma'ul husna was sifatul ula, yana da siffofi masu ɗaukaka, yana da siffofi kyawawa, yana da ainihin siffofi masu ɗaukaka da sunaye masu kyau. To idan mutum ya san wannan, to ya san Allah. Ba abin da ake nema a lokacin da za ka bauta wa Allah sama da ka san Allah yana nan, ka san kuma shine Rabbu, Ubangiji mai halitta, ka san kuma shine ilahu, abun bautawa bisa cancanta, ka san yana da sunaye, yana da siffofi. To wancan karo na gaya mana filla-filla siffofin nan yadda suke. Akwai Allahu Allah, Ar-Rahman, sarki mai rahama. Idan aka ce Ar-Rahman ɗin nan, wato ya mamaye da musulmi da kafiri, rahamar Ubangiji ta mamaye kowa. Amma Ar-Rahim Siffa ce da ta ɗamfara da mumine gaba ɗaya, su kaɗai ɗinsu. Wanda ike ba mumini ba, jin ƙayin Ubangiji ba ta samunsa. Amma wancan rahama shamila tana samun musulmi, tana samun kafiri. Amma Arrahim, mai jin ƙai, wannan sai mumini. Kuma wannan sai mumine ɗin nan tana samun su tun daga duniya. Kaga mutum ya ji daɗin azumi, ya ji daɗin sadaka, ya ji daɗin sallah. Allah ya ba mu mutum muwafuka wajen bin iyayensa. Allah ya mutum gamon katari wajen sanin haƙƙin maƙwabtaka. Duk waɗannan siffofi da suke kai mutum aljanna, mutum sai kaga duk yana yin su baya shan wahala. Su qiyamul layl, su sallar walaha, su sakin fuska, saboda ma'aikin Allah yana cewa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Sakin fuska ma sadaka ce. Kalamun layyin, magana mai daɗi, magana mai tausasawa. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wasfa. Idan ka zama mai kakkausan zuciya, mai magana da murɗaɗɗiyar fuska, to da mutane sai su guje maka. Ale ka zama mai walwala, ka zama mai fara'a, ka zama mai murmushi. To saboda haka sarki Ar-Rahman Ar-Rahim shine yake kawo duk waɗannan siffofi. Shine kuma kamar yadda na faɗa nan, Al-Malik, sarki mai mulki, shine Al-Quddus, tsarkakakken sarki. Duk wani abu na naƙasu ko na tawaya ko na irin halittansa ba sa dacewa da shi. Shine Assalamu gaba ɗaya, shine zaman lafiya, shine mai tabbatar da zaman lafiya. Al-Mu'min shine mumini, shine mai lamuntarwa, shine mai amintarwa, shine kuma aminci ga baki ɗaya. Sannan Al-Muhaimin, sarki mai mamaya, duk abin da halittarsa za ta yi min kaulin wa amalin, duk abin da za su yi, Allah Ubangiji ya mamaye su, ya san abin da suke ciki gaba da baya, subhanahu wa ta'ala. Sannan sarki Al'aziz, sarki mai buwaya, sarkin da ba wanda isa rinjaye shi, shine la yughlab, babu wanda isa rinjaye shi. Shine Aljabbaru, sarki mai matuƙar girman kai, mai karya ƙashin bayan azzalimai, shine Aljabbar. Sannan Almutakabbir, ba wanda za ka siffanta shi da wannan sifa cikin halittar Allah sai ya zama na ka zarge shi kenan, ka zage shi. Saboda haka Almutakabbir, shaidani farkon abin da yake nan takabbara Allah. Allah yake cewa ba za ka yi mana girman kai ba. Ma kunta tatakabbaru alaina fakhruj innaka min as-saghirin. Ba ka isa ka mana girman kai ba, kana daga cikin wato kaskantattu, fice ka bar aljanna. Amma Allah ka kira shi mai girman kai, ai ikon kenan. Shi sama za a ga mutum idan ya dan samu kuɗi sai ga ya canza tafiya, ya canza zama, yana nuna cewa shi ya zama dan mai mutakabbir, wato mai dan girman kai. Siffa ce ta Allah. Man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya girman kai sai Allah ya doka shi da ƙasa, ka daina jin labarinsa. Amma man tawadu lillahi rafa'a, wanda duk ya kaskantar da kai ga Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Sannan Allah shine al-Khaliq, mahalicci. Wannan ma ya kamata ya jamu zuwa ga bautatawa Allah. Wato wa'annan sunan naki ba wani daga cikin sunan Allah ko siffa ta illa husna. Babu alamar azaba, babu alamar tsanani, babu alamar gallazawa. Lillahi asma'ul husna, kyawawan sunan naki sun tabbata ga Allah. Saboda haka shine mahalicci, albari'u, mai yin wato halitta, ya sawwara ta, ya mulmulo ta, subhanahu wa ta'ala. Almusawwiru shine mai hotanta halitta da kuma wato saka yadda ya kamata al'amura su zama.
A farko da tsakiya da ƙarshe, shine al-musawwir. Za ga mutum Allah ya shi mai arziki, sai kai kuma Allah ya mutum ya zo cikin hali na rashin kuɗi. Za ga mutum yana cikin hali na lafiya, za ga mutum ya zo hali na rashin lafiya, za ga mutum yana halin ƙuruciya, za ga mutum ya zo hali na ya manyanta, za ga mutum yana hali na farin ciki, za ga hali ya zo hali ba na farin ciki. Shi al-musawwir, mai hotantawa, mai sassauya kala-kala, launi-launi, subhanahu wa ta'ala. Shine al-ghaffar, ba ghafiru ba ne, mai yawan gafartawa. Kaga duk sunaye ne masu daɗi a ji, masu daɗi a gani, masu daɗi a ma'ana. Alƙaharu, sarki mai rinjaye, mai ƙahariya. Saboda wallahi wato sunayen Allah ɗin nan, idan za mu gaya muku su ne da ma'anarsu da Larabci, da wuya a samu wata Hausa ta duniya, ko Hausar da muke magana, ko Ingilishi, ko Faransanci, a ce za su ba ku ma'anar gidigal ta kowane suna ɗin nan cikin suna nake 29. Ban ga wanda ya isa ya ba da ma'anar waɗannan sunan naki ba a yarensa ko a hausarsa ko a fassararsa daga cikin yaren duniya gabaki ɗaya. Saboda haka alƙaharu shine sarki mai ƙahariya, wanda yake alhamdulillah Hausa Allah ya mata baiwa cewar wato tana iya wato ainihin samun nasaba da Larabci. Kaga idan aka ce maka ƙahariya, an san fin ƙarfi kenan. To Ubangiji shine sarkin fin ƙarfi. Alwahabu, sarki mai bayarwa, mai yawan bayarwa, mai yawan kyauta. Shine kuma arrazzaqu, arraziqu, arrazzaqa. Kuma ina daga cikin abubuwan da zan zo in gaya mana cewa yaya za mu yi roƙon Allah da wa'annan sunan nake, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Saboda waɗansu sai su kira mutum, ko su kira mala'ika, ko su kira aljanu. Kaga wannan bai kamata ba. Ba wani wanda ya kamata ka ja sunansa lokacin addu'a sai Allah. Saboda haka Allah shine arrazzaku, mai yawan azurtawa. Saboda haka ya kamata jama'a mu duba irin waɗannan abubuwa wanda ainihin suke janmu zuwa ga sanin Allah da daɗi, da ganin kwarjininsa, da ganin girmansa, da ganin daraja tasa, da kuma jin tsoronsa. Saboda Allah daga zaran ka san shi, ainihin sai ka ga ka ƙara jin tsoronsa, kuma ya ƙara maka kwarjini, kuma ya ƙara maka daraja. Saboda haka wannan arziki Allah ne yake bayarwa, Allah ne ke darajantawa, Allah shi ke ɗaukakawa, Allah shi ke ƙasƙantawa. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci jama'a mu gane waɗannan siffofi na Allah da sunaye na Allah su ja mu kusa zuwa gare shi, domin mu bautata masa a tsanake. Muna ganinsa da ido ba wai zatinsa ba, muna ganin waɗannan siffofi nasa, muna ganin waɗannan sunan naki nasa. Amma wallahi al'azim la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Babu wanda ya isa ga Allah wato a duniya. Duk wanda ya ce ya ga Allah to ya yi shirka. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Ba wani wanda ganne ba su ganin Allah, amma Allah shi yake, ba wai kai kaɗai yake gani ba, har gannanka cikin idonka Allah ana yake kallo, yake gani subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu gane irin waɗannan abubuwa yadda za mu sake samun kusaci da shi, domin mu bautata masa da daɗi cikin hayyacinmu, kuma mu samu mu tsira duniya da lahira. Saboda haka sanin waɗannan siffofi suna ƙara kusata mu gare shi. Allah Ubangiji yana karɓan ayyukanmu, yana sa mu dace. Don haka ainihin wato sanin Allah shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, shine mai ƙahariya, mai fin ƙarfi. Yana da matuƙar muhimmanci mu gane su. Kuma ina daga cikin daɗin waɗannan siffofi wallahi wato da sunaye, wallahi ba a gajiya da jinsu, ba a gajiya da faɗansu. Kamar ni da nake mana wa'azi akan waɗannan sunanaki na Ubangiji ba na jin gajiya. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai lokaci na gaba zan ɗora a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah kai ne masoyina, Allah kai ne masoyina, Allah rahama nake nema, Afuwa nake nema. Allah kai ne abin ƙauna, ka yafe min zunubai dan tamkar ka ba za a samu ba. Allah kai ne masoyina.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.